To jama'a, wannan ɗan Indiyan da kuke gani shine wanda ya tsallake rijiya ta baya. Shine wanda yake cikin babban birnin Tel Aviv na ƙasar mamaya, wanda duk wani hare-hare da ake yi a gaban idonsu yake. Bayan Allah ya taimake shi ya tsallake ya da Indiya, nan take 'yan jarida suka kawo mai ziyara, nan take ya dinga feɗe biri har da wutsiyarsa, ma'ana ya dinga tona wa ƙasar mamaya da kuma irin ɓannar da ake yi mata. Inda 'yan jaridan suke tambayar sa wani irin hali 'yan ƙasar mamaya suke ciki. Shi wannan ɗan Indiyan yake cewa shi tun da yake a rayuwar shi bai taɓa ganin masifa da bala'i irin abin da ya gani a 'yan kwanakin nan ba. Sai ake ba shi labari a ina kuke ɓuya. Sai ake ba shi labari a ina kuke ɓuya, sai yake cewa ai ba gun ɓuya. Yace yanzu idan ka je ka duba Tel Aviv, yace shi a cikin babban birnin Tel Aviv yake, yace amma wallahi yanda kuka san Gaza haka aka maida ta. Sai ake tambayan shi, to ya maganar tunnel wajen ɓuyan? Yace a cikin tunnel ɗin kansa missile ɗin ƙasan Iran bai ban shi ba. Yace shi a yanzu haka yana da masaniyar cewa tunnel, wato inda a ƙasar Yahuda suke zuwa suna ɓoye kansu, yace ya san sama da kusan ƙwaya shida wanda ya rubuta ba a samu an fito da mutane a cikin wannan abun ba. Sai aka ce to me yasa 'yan jarida da 'yan media ba sa ɗauka? Yace ce ma, yace in aka sake aka gan kana ɗauka, sai ka yi shekara 5 a matsayinka kai na ɗan ƙasa kenan, in kuma kai baƙo ne za su iya harbe ka a wannan gurin. Yace sai ka yi shekara 5 a prison a matsayinka ɗan ƙasa a gan kana bidiyo abin da yake faruwa. Kuma sannan doka ne, ba ma wai ɗan ƙasar ba, 'yan jaridu ma an hana su ɗaukan abin da yake faruwa. Yace a yanzu idan kuka je ku ga Tel Aviv, yace ba ta da bambanci da tashin duniya. Yace na farko babu gurin gudu, na biyu ga missile sauka ake yi babu dare ba rana, na uku yace har yanzu bai san iya adadin benayen da suka rubuta a cikin akan mutane ba, bai san iya adadin mutanen da suka mutu ba. Yace ake tambayansa to wani irin tashin hankali? Yace ai ba magana tashi. Yace aka ce ake tambayansa wani irin firgici mutane suke ciki, suna iya bacci? Yake cewa wa yake magana bacci? Yace shi kanshi a cikin tunnel ɗin, duk da missile ɗin bai zo ya samu mutane ba fa, bai zo ya daka ba, yace amma a kullun ana cire gawawwaki sun fi 20 30 a kowane tunnel saboda zunzurutun fargaba da kuma kazanta. Yace idan ka shiga cikin nan, yace ba za ka iya shan ruwa ba, ba za ka iya cin abinci ba, saboda ba a ce yace wasu kawai kashi suke yi a wajen, ga tsorata, wani ma yana cikin zai yanke jiki ya faɗi, wani gurin ma ƙasar za ta girgiza, sun rasa inda za su sa kansu, kuma sannan ba dama ka fito, ba dama ka fito. Yace in kuma kai shahada ka fito fa, yace karan sarun kaɗai ba zai barka ba, da kuma ruwan bama-bamai da ruwan missile missile da ƙasar mamaya take yi. Wato dai wannan Indiyan yana cikin faɗan maganganun shi, ana tambayan shi to yanzu ya kake ganin zai iya faruwa? Shine yake cewa wallahi in har ba a tsaye da faɗan nan a cikin 'yan kwanakin nan ba, yace idan aka ɗauki sati ɗaya to sai an nemi ƙasar mamaya an rasa. Yace shi dai yanzu a rayuwar shi bai san ƙasar da ake mutuwa, bai san ƙasar da ake mutuwa fiye da yadda ake tunani ba. Yake cewa wallahi kamar ƙasar mamaya. Sai ake kwatanta mai ya yake da lokacin da ƙasar Isra'ila ta ƙasar mamaya take kai hari Gaza. Yace wa yake magana Gaza? Yace wa yake magana har-haren da suka kai? Ai har-haren da suka kai kaɗan ne. Yace wannan a lokaci ɗaya sai missile 50, 60, 100 ya sauka a unguwa ɗaya, sai a rasa wa za a ceta, wa za a bari. Yace suna cikin masifar tashin hankali, kuma gashi sun ki bari duniya ta gane. Sai ake tambaye shi ta ya kai ka fito? Yace yanda suka, yace wajen yanda suka yi suka fito din ma sai kai mamaki, sai da suka yi tafiyan kafa, ga tafiyan jeji, sannan suka shiga Jordan, daga Jordan sannan jirgi ya ɗauke su ya dawo da su. Wato dai dan Indiyan nan yau ya feɗe ƙasa, ya tona wa ƙasar mamaya da irin ɓoye-ɓoyen da ake yi, ya tona musu asiri. Idan kuka shiga tashashen yaɗa labarai na wasu nasu na Indiya din da kuma sauran tashashen yaɗa labarai, ba maganar da ake yi irin nashi, duk da Indiyanci yake yi amma ana tarjama shi da kowane yare da irin masifar da ya gani. Wato dan Indiyan nan har ma yana bada labari, har ma yana kuka saboda irin masifar da ya je ya gani da idansa. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Irin dai abin da suka yi wa Gaza, ya ce ba ta da bambanci da Tel Aviv. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah. To alhamdulillah jama'a, ana nan ana ta kai manya-manyan harare ɓangarori guda uku, wato Jamhuriyar Musulunci tare da ƙasar mamaya da kuma ƙasar Amerika. A ɗazu-ɗazun nan ƙasar Amerikan tare da haɗin gwiwa da ƙasar mamaya suka kai hari a babban matatan mai ta Tehran, wato ta ƙasar Jamhuriyar Musulunci kenan. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki mummunan martani, inda ita ma ta kai hari ta lalata babbar matatar mai wadda take birnin Haifa da ke ƙasar mamaya, wanda ga baki ɗaya ta tashe shi a aiki. A lokacin da suka kai mata hari, a lokacin ita kuma ta ƙaddamar da hari a daidai wannan lokacin, ta tashi wannan babban matatan man da ke ƙasar mamaya ta Haifa kenan. Har yanzu dai ana nan ana ta kai manya-manyan hare-hare a manya-manyan ƙasashe na Middle East gabaki ɗaya. Duk da Jamhuriyar Musulunci ta fito ta ba wa'annan Larabawan haƙuri akan cewa ba za ta sake kai musu hari ba, amma fa idan har Suka sake bari ƙasar Amerika ta yi amfani da su ta hare ta, to fa ita ma za ta hare su. To dai a yanzu, daga daren yanzu zuwa yanzu, kusan ƙasashen nan guda biyar ko kuma guda shida, ba inda ƙasar Iran bata kai hari a cikin daren nan ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, harin yau na daban ne, suna nan suna yi, ita ma tana nan tana yi. To a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya bata sa'a, kuma Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a.